بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون، هذا صراط مستقيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Alhamdulillah ya jama'ar musulmi, kamar yadda kuka ji, na buɗe wannan matsaya ko kuma haɗuwa ta karatun Alƙur'ani mai girma a wannan wata na Sha'aban, wanda yake yau 28 ne ga wannan wata, kuma da an ce Sha'aban to sai Ramadan, don shi Sha'aban watan takwas na lissafin watanni na hijira masu farawa daga Almuharram, wato zuwa watan Zulhajji. A wannan shekara da hijiran manzo alaihi salatu wassalamu ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 47, kuma yinin 16 ga watan biyu, wato watan Fabrairu, lissafin miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, sashin Kiristoci na ganin bana take da shekara ta 2000 da shekaru 26. To dama wata na Ramadan shine wata na azumi, kuma azumi ɗin nan ɗaya ne daga cikin gimshiƙan musulunci guda biyar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: buniyal islamu ala khams, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. An gina musulunci akan gimshiƙai wato guda biyar, ya jero su. Farko, tauhidi, shaidawar babu abun bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallahu, sai Allah shi kaɗai, mahalicin kowa, mahalicin komai, abin bautawar talikai ga baki ɗaya da gaskiya. Allah wanda ba a mar bauta da ra'ayi ko wata ganin dama ko wata gargajiya, a'a, sai da shari'arsa. Shi ne kuma almusharri'u, mai shar'anta shari'a ɗin, ya gaya mana kaza halal, kaza haram. Kuma Allah mai tausayin bayi bai bari mutane mu zo a yi kirdado, kowa ya zaci kaza addini ne, wancan ya zaci kaza, a'a, sai saukar mana da littafin Alƙur'ani mai girma wanda ya ce: inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Ya nuna littafinsa Alƙur'anul Karim shirya ce a ciki ga bayi duka. Inna hadha alqur'ana, tabbas wannan Alqur'ani, ya hadi, yana shiryar da talikai, musamman mutane da aljanu, wanda ya ce: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To Alqur'ani yana shiryarwa lillati hiya aqwam, ga hanyar nan wanda yake ita ce mafi miƙewa har gidan aljanna, don ita duniyar gidan aiki ce, lahira gidan karɓan sakamakon aikin da mu bayi muka yi a duniya.
Kenan wanda ya bi dokar Allah, muka kaɗaita shi da ibada a fagen rayuwa duka, muka bi shari'arsa wanda ya saukar da ita cikin wannan Alƙur'ani da ya ce yana shiryarwa lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat. Kuma Alƙur'anin yana wato bayar da labarin faranta rai, albishir. Wa yake yi wa? Almuminina, wanda suka yi imani da Allah, imanin nan mai gimshiƙai guda shida: al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To wannan imanin, ƙoƙon zuciya ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam a zuciyoyinmu da bakunanmu, da yadda za mu rau da gabanmu mai aiki da umarni, mu nesanci hani wanda ya zo daga Ubangiji, kuma wanda ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana bayanin ga yadda umarnin yake, ya fasarta su da hadisansa, wanda waɗansu hadisan ya faɗa da bakinsa na gaskiya mai daraja, tunda Allah ya bashi taskiya, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da abin da ya aikata ya kwatanta mana ga yadda ake aikin. Sa'ilin nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato a talikai duka shine akan gaba, shikamakin annabawa, shugaban manzanni, kuma dukkan talikai Allah ne ya halicce mu. A cikin talikai Allah ba ya da ɗa, Allah ba ya da kini, ba ya da tamka, ba wani wanda za a musalta da Allah kamar misalin ma ba dama, ba zai yiwu ba.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Ba wani da yake kamar ma misalin Allah shay'un, wani abu cikin talikan duka, dan Allah ne mahalicci, mu kuma talikai shi ya halitta mu. Wa sami, Allah mai ji ne ga dukkan abin da yake aukuwa cikin talikai, yana jin mu, yana jin jin da ya ba mu. Albasir, Allah mai gani ne ga duk abin da ke aukuwa cikin talikai, dama shi ya ba mu ganin, yana ganin mu, yana ganin ganin namu. Wa huwa sami'ul basir. To ya jama'ar musulmi, shi wannan Alqur'ani da Allah ya ce yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minina, to masu imanin nan, imanin musulunci daban, imanin da ba na musulunci ba daban. Dan imanin musulunci yana tare da aiki na bin shari'ar Allah ɗin. Saboda haka wanda ake wa albishir, allazina ya'maluna salihati, muminai da suke aiki na gari. To sai wannan albishir ya ce anna lahum ajran kabira, tabbas suna da wani irin lada wanda yake babba. Shine Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa a duniya, ya samu wanye da duniyar lafiya, muna musulmi masu imani da shaidawar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. To kuma fasarar nan da za a mana, wanda manzo Allah zai mana, ta shafi hulɗarsa da sauran bayan Allah da ya rayuwa tare da su, wanda sun yarda da shi, sahabbai ɗiban fari. Hulɗarsa da su fasarar Alƙur'ani ce. Sa'ilin nan ya yi gama da kafirai da suka ƙaryata Alƙur'ani. Hulɗarsa da kafiran ma karantar da Alƙur'ani ne. Saboda haka shi ne mai fasara Alƙur'ani ta yankan shakku da hadisansa, ƙaulan wanda ya faɗa, wa fi'ilan da wanda ya aikata, Wa taqriran, da abin da aka yi ya tabbatar, ya ce yanda aka yin yayi daidai, ko ya wani gyara a kai. To jama'a, barka barka, Allah ya yi mana arziki da musulunci. To kaga tunda Islam gaba ɗaya an ɗora shi akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to wallahi duk wanda zai wani aiki ya samu lada a wannan gidan duniya, a fagen rayuwa duka, gimshiƙin farko da za a ɗora aikin a kai Allah ya karɓa shine tauhidin nan, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Da wani sarkin tsafi zai taho yanzu ya musulunta, duk abin da ya na gada-gadarsa da ruɗinsa da jahilcinsa, in Allah ya buɗe ƙirjinsa ya zo ya karɓi musulunci, ya shaida babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu sai Allah shi kaɗai, wanda Allah shi kaɗai yake a zatinsa, shi kaɗai yake aikinsa, shi kaɗai yake a cikin siffofinsa da sunayensa, shine abin bautawa talikai gaba ɗaya da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Mutum na yadda da wannan, shikenan ya zama musulmi. Laifin dafa al'islamu ya jibu ma ƙablahu kaf, an tsarkake shi, ya dawo cikin musulunci, ya zubar da waccan ƙazanta ta kafirci. To don jama'a, kun ga ba abin da ya kai tauhidi, don a kansa ake gini. Ana gina addini akan tauhidi. Da haka in ba tauhidi ba sallah, idan ba tauhidi ba azumi, idan ba tauhidi ba ladan zakka, in ba tauhidi ba ladan aikin hajji, in ba tauhidi ba lada da ma'aurata za su samu tsakanin miji da mata, tsakanin uba da 'ya'ya, tsakanin makwabci da makwabci, tsakanin mai saye da sayarwa. Don fagen musulunci rayuwa kaf addini ce, ta shafi kasuwanci, ta shafi noma. Rayuwar musulmi ta kiwo tana cikin addinin musulunci. Rayuwar musulmi ta jagoranci tana cikin musulunci. In kai ka zama shugaban, akwai bayanai da iyaka da aka ajiye. Wanda kuma za a shugabanta, shi ma ba barinsa aka yi a baya ba, akwai nasa da hukumce-hukumcensa. To duka baki ɗaya Alƙur'ani na ɗauke da shi. To da haka babu lokacin da za a tsame wa mutum a ce to ka zauna ba sai ka karanta Alƙur'ani ba, don sai da shi za a samu ilimi na bautar Allah. Kuma sanannen bayani ne, al'ilmu qabla al-qawli wal amal. Ilimi shine kan gaba kafin duk abin da mutum zai faɗa na kalmar shahada ne, na sallah ce, karatunta na Fatiha, tahiyya, zama, ruku'i, duka harkokin aikin hajjin da komai, kamar yadda bayani ya gabata. To sai da iliminsu. Zai mutum bai san ilimin azumin nan da muke tunkara ba, wata mai albarka wanda yana kamawa, wato sufidat maradatul jin, duk bala'in Iblis da 'ya'yansa sai Allah ya sa duk a kame masu ɗaurin kai na aljanu, ya ce a danƙara su a wani gidan yari da Allah ya tanada masu don kar su gallabi masu azumi. To kaga wannan wata duk mai hankali ba zai wasa da shi ba. Kuma mai zuga mutane ya tankaɗe ƙeyarsu su bi sha'awa, Iblis an ɗaure shi. Yaransa minal jinnati wan nas su ma an kassara masifarsu. To saboda haka sai mu saki jiki jama'a gaba gadi. Ga watan alheri ya kawo jiki, Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan.
Amin.
Allah ka riskar da rayuwarmu watan Ramadan.
Amin.
Wa barik lana fi Ramadan.
Amin.
Allah ka hore mana ayyuka managarta.
Amin.
Duk abin da za mu yi shi, mu yi shi khalisan liwajhika ya rabbal alamina.
Amin ya rabbal alamin.
Saboda haka da mu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu, kai ba da banza ba. Mala'ika Jibril ba watan da yake maimaitawa don watan Ramadan. To kaga an karantar da mu mai da hankali wajen karanta Alƙur'anul Karim, wanda yana shiryar da talikai lillati hiya aqwam. To gashi yau mun zo buɗewa, muna fata mu yi tsaye da hankalinmu, mu nutsu, mu saurari malama gangariya ahalin sunna waɗanda sun yi fatali da shirka, ba su yarda da almara da bid'o'i ba. A karanta mana gaskiyar umarni sai inda ƙarfinmu ya ƙare. A gaya mana hatsarin abin da Allah ya hana, mu guje shi karce. To kaga, saboda haka za ka ga duk maluma yanzu, kaga a bara daidai wannan lokacin a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, cibiyarta ta ƙasa da take wannan babban birni na jihar Plateau, Jos, Nigeria, bayan mun yi taron ƙarawa juna sani, maluma sun karantar da mu dokokin Ubangijinmu da laduba da tarbiyya ta Musulunci, da yadda za mu tsaya a yi karantarwa yadda bayin Allah za su fahimta. Shi kansa malami ya zamanto don Allah za mu yi karatun, da malaman da mu masu wa'azin, ba don nuna girman kanka ko wata gwaninta iya jan baƙi ko fasararka ba. A'a, ya za mu yi mu kaɗaita Allah da ibada, ina halal take mu tsaya a kanta, ya haram take mu nesance ta, har Allah ya tausaya mana mu haye wannan rayuwa lami lafiya. Allah ka mana baiwa, wannan baiwa, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu. To bara yanzu na tura malamai 630 daga ofis ɗin da nake aiki na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, majalisar malamai, ofishin da nake aiki da yake wakiltar wannan ƙungiyar duk faɗin Najeriya da ƙasashenmu na Afirka da sauran duniya. Ci gaba da alheri kuma da Allah ya ba mu bana, bayan mun gama wannan taron ƙarawa juna sani na bita, Allah ya sa mun tura maluma 690 daidai bana. To gaba dai, gaba dai gora. Allah muna yabanka, muna godiya gare ka. To kun ga muhimmancin azumin nan, wai meye azumi ne? Allah ya kira masu imani dan aikin azumi sai da imani. Mara imani baya iya azumi, domin abin da yake kewaye da azumin na dokoki. As-sawmu, malama suka ce al-imsak, kamewa ne a Larabci. A zaurance kuma na masana ilimin shari'ar Musulunci suka ce as-sawmu anil akli wa shurbi wa gishiyanin nisa'i wa jami'il muftirati min tulu'il fajr as-sadiqi ila ghurubi shamsi bi niyyati taqarrubi ila Allah. To kaga akwai niyya, ba za mu ci ba, ba za mu sha ba, ba za mu kusanci iyalanmu da wata sha'awa ta tsakanin ɗa namiji da ɗiya ta mata ba a halaliya ma, balle faran wa yake mata ɗin haram. To tun daga hudowa alfijir na gaskiya, dan alfijir ɗin biyu ne, akwai alfajir alkazib, Zai fito sha kazaci alfijir ne ya keto, ashe ba na sosai ɗin ba ne, sai ya dawo ya koma cikin duhu ya wargaje. To na gaske ya fito kuma, to haske gaba gaba har gari ya faifaye tangararan. To daga alfajarus sadiq ɗin nan, kar mu ci komai, kar mu sha komai, kar mu kusanci junanmu da biyan buƙatar jima'i har sai kaskon rana ya faɗi, mun daina ganinsa daga inda muke rayuwa. Kuma Allah ya nuna mana guraren haɗuwar rana da hudowarta ba fa ɗaya ba ne. In Allah ya rantsuwa da abu, to ya ja hankalin baya ne mu lura da mahimmancinsa. Wata aya sai ce fala uqsimu bi rabbil
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Asirin da Allah ya sanya cikin halittunsa da ya yi masu nuna mana cikakken ikon Allah shine qadirun ala ma yasha'u, mai cikakken iko akan duk abin da yake wato ya so ya yi shi, don Allah baya abin da baya so. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Allah ce innama amruhu, iyaka al'amarin Ubangiji na halittar bayi ko keɓe bayi da wata darajawa da ya yi musu ta rai ko lafiya ko dukiya ko wani gurin zama da mutum yake ganin ya ƙayatu da shi da sauransu, da aure da haihuwa da duk buƙatu na ɗan adam, ba mai mana sai Allah. Da al'amarin halittar tamu da abin da zai bamu, shi Allah baya abin da baya nufi. Idza arada shay'an, in Allah ya yi nufin halitta wani abu ko hukunta wani abu, to karka ce me da me za a haɗo a tattaya Ubangiji ya kai ga cimma buri. A an ya kula lahu, sai ya ce da wannan abin kun kasance kaza, fa yakun, sai abin ya ta kasancewa yadda Allah yake so. To kaga Allah baya abin da baya so, sai abin da yake so. To kun ga in yayi rantsuwa da abu ya ja hankalin mutalikai mu san cikakken ikonsa, sai ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. Malama suka kasu kashi biyu a wajen tafsiri, wasu suka ce fala uqsimu, ba ma sai na yi rantsuwa ba gare ku ya talikai, bi rabbil mashariqi, da ubangijin mahu su cikakken ikon yi ne, wato abin da muke so za mu yi shi yadda muke so, ba mai sa baki, ba mai sa mu, ba mai hana mu. To kaga guraren hudowar rana da faɗawarta daban-daban daban-daban ne, fasali-fasali, tana canzawa, tana canzawa, tana canzawa. To sa'ilin nan ku bar ganin mu yanzu a agogo mun kai ƙarfe kusan 5 saura ko?
5 ta yi.
To 5 ma ta yi. To da a Maka ne da ta kai 7 yanzu.
Ƙwarai da gaske.
Amma fa su ma suna ganin wannan rana, mu ma ga muna ganin ta. To da rana da wata da taurari Allah ya tsara su suna tafiya, ya ba mu dokokin ga yadda za mu yi. Saboda haka sanda wa'yansu za su sha guri ɗaya ne?
A'a.
Yawa. To saboda haka tunda daga hudowar rana, alfijir as-sadiq zuwa faɗuwar rana, shi za mu yi azumi da niyyar bautar Allah, tunda ɗaya ne daga cikin gimshiƙan musulunci guda biyar: tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji. To shi azumin nan tsara kalanda za mu yi ne, mu riƙa ce ga kwamfuta ya ce wata zai kama ran kaza ga wata ya lissafi ne Da wani mataki na ilimi mai sauƙi, sai Allah ya sa alamar ɗaukan azumi da lokacin shan ruwa bai shafi tattalin arzikin kowa ba, bai shafi bincike na zurfin ilimin kowa ba. Ko mutum bai iya rubuta wasiƙa ya iya karantawa ba, in ya ga jinjirin wata ai ya gan shi. Ko sai a ce sai profesa wane ne zai iya gani. Yawa, ko da mutum ranar da zai ga farin watan ya kama aljihunsa ba sauran ko kwabo, to zai iya gani. Ko sai masu kuɗi? To ko da goro ne ko tuzuru, bai ma aure ba, balle a ce matarsa talakarsa ce ta abokin zama ba baiwa ba. To goro yana da matar ne? Tuzuru fa? Kamar dai yana da imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, in ya ga wata yana cikin wanda za a yi lissafin cewa wane ya gani. Ko sai sarki? Ko sai shugaban ƙasa? Ko sai shugaban malamai? Wato kaga Allah bai rataya ganin wata da ikon kowa ba, bai rataya ganin wata da kuɗin aljihun kowa ba, bai rataya da farin jinin kowa ko kuma zamowarsa talaka ba. To saboda haka sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To Allah ne mahaliccin kowa da komai. To gashi zai yi wani kira, sai ya ware masu imani kawai ya kira. Amma fa dokar ta shafi kowa da kowa. Girmama masu imani Allah ya yi domin ya san su ne za su yi. Mara imani baya iyawa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka bayar da gaskiya, kutiba alaikumus siyamu, an rubuta wajabcin azumi an ɗora alaikum akanku, kuma ba ku ne farau ba, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka rubuta wajabcin yin azumi aka ɗora ga al'ummomin annabawa da suka yi zaman duniya min qablikum, gabanin ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'umma ta ƙarshe wacce ta fita kowace daraja. To dama annabawa ma sun yi an azumi. Yawa, karka ce mu kawai aka ware. To azumin nan da ba za a ci ba, ba za a sha ba, ba za a yi jima'i ba, ba za a yi surutan banza ba da sauransu. To don a lallasa mutane ne su ji jiki? A ba dan wannan ba ne. Ai Allah ba mai tausayin mu kaman Ubangijinmu. Sai Allah ya ce la'allakum tattaqun. In kun bi wannan dokar ta azumi, la'allakum taqwa an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya. Abin da ake kira taqwa, tsoron Allah, shine bawa ya sanya garkuwa tsakaninsa wato da azabar Allah da ba za ta shafe mu ba. Wa zalika bimtithali awamirillahi wa ijtinabi ma nahana Allahu anhu wa zajar. To shine taqwa bisa ga bayanin da maluma suka yi, cikin su akwai Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam. To ashe tsoron Allah za mu samu a watan Ramadana. Tsoron Allah ne ya sa ba za mu ci da rana ba, ko rashin son cin abinci ne? Tsoron Allah ne ya sa ba za mu sha abin sha da rana ba, ko rashin jin ƙishirwa ne? Tsoron Allah ne ya sa ba za mu yi jima'i da iyalanmu ma na halaliya ba balle, ko dan rai baya so ne? Tsoron Allah ne. To wanda tsoron Allah ya hana shi ciye-ciye da shaye-shaye da jima'i da yasassun maganganu, to kai wannan zuciya ta samu tarbiyya a watan Ramadana. Sannan kuma ita zuciya ɗin ta kowa ita ce masarautar kowane jiki. Ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al-jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ala wa hiya al-qalbu. Ala, ku saurara, inna fil jasadi mudghatan, tabbas cikin jikin kowa kenan, mudghatan akwai wata irin tsoka. Kaga bai ce wani irin kashi ko tantani ko wata kashekara ta jiki ko a'a, mudghatan wata irin tsoka ce. Ga ta tsoka, amma fa Allah ya bata wani muhimmanci. Idza salahat salaha al-jasadu kullu. Idan tsokan nan ta gyaru, duk jikin nan ya gyaru, da fatar jikin, da jinin jikin, da ruwan jikin, na zaƙi, na zartsi, na waye, ya zamanto salihu, mai kyau. Amma fa abin da ya gyaru din zuciya, dan ita ce masarautar jiki. Wa idza fasadat, kuma wannan tsoka idan har ta ɓaci, to duk jiki ga baki ɗaya fasadal jasadu kulluhu, jikin duka ya ɓaci. Wannan tsoka da gayar mahimmanci take, kowa zai so ya ji mecece. To sai as-sadiqul masduq, manzon Allah mai gaskiya abin gaskata, sai ya ce ala, ku saurara, wa hiya alqalbu, ita ce zuciya. Kun ga zuciya ta gyaru, to wallahi mun jefa mun cafi. Wanda tasu ta ɓaci, to sun halaka kansu da kansu, Allah ya kiyaye.
Amin.
Saboda haka Ramadana ya doso, mu yi ɗauki na ban mamaki don mu samu mu girbi lada na shiga aljanna da rahamar Ubangijinmu Allah. Kuma wata ne na yafiya da Allah zai yafe mana zunubanmu. Amma ƙa'ida fa mu zama muna da tauhidi. Sa'ilin nan wata ne da za mu koyi tausayi, a tausaya wa masu ƙaramin ƙarfi da abinci da abin sha. Wani ma da kaga haya ta gallabe shi, ga kada kuɗi, har ma kana manta lissafin wani lokaci, to ɗebi wani man ka saya wa wani gida. Shi ga shi nan an kore shi ma a gidan haya watakila, ga 'ya'ya ga mata, kuma tafiyar duniya kamar dare da rana ce, yau ga wane gobe ga wane. Ka taimaka. Sa'ilin nan wani shi taimakonsa zai yi sassauci ne ga kayan buɗe baki. Kaga har masu sai da dabino sun shiga, masu sai da kankana, abarba, ayaba. Wanda yake so ya nemi aljanna a wannan sana'a tasa, karkare na in ka zaɓi wanda masu kyau ka sayar da su masu nagarta, ka yi rangwame, baka nemi ruɓaɓɓu ka ɗora masu kyau a sama ba. To tausayawa mai azumin nan, sai Allah ya bunƙasa maka tattalin arzikinka. Wannan tallan da kake kwanakin bayan, na jin wani a rediyo, a talabijin ana ban labari, an tambaye shi ya aka yi kuɗance wannan irin mashashin kuɗi yake da shi, ya ce ai shi da tallan lemo ya fara da ayaba da kankana.
Allahu Akbar.
To yanzu ga shi, ya ce ma kuma abin da mutane za su yi mamaki, ya ce har yanzu bai daina ba, ya kakkafa yaransa gurare. Yawa, kogi bai ƙi ƙari ba. To kun ga tausayawa masu azumi, ya attajirai, ga aljanna dindibus liman yassarahu Allahu lahu, Allahumma ij'alna minhum.
Amin. Amin.
A taimaka wa bayin Allah, kowane taimako kai ka taimaki kanka da kanka. Kwamitocin tafsiri, ga malama na an turo ko'ina. Mu kanmu na ƙasa da ƙasa, ofishin da nake aiki mutum 690, wato kowace jiha a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sai kuma su ma sai ka ji jiha kaza ta tura mutum 90 ko 200, sai ka ji rassa kuma na ƙananan hukumomi su ma sun tura, sai ka ji rassa kuma na unguwanni su ma sun tura. Kaga sai mu ce ga masu karantar da Alƙur'ani mai girma nan, shiriya daga Allah, mai rabo ke ɗauka. Allah ka sa muna daga masu rabar. Don Allah a girmama malaman da aka tura. Malama, ga amanar Allah nan, Da ku da mu masu wa'azi an ba mu a karantar da mutane gaskiya, kar mu leƙe-leƙe ga samunsu, mai aikinmu don Allah, rabonmu ba zai wuce mu ba. Kuma abin da ba naka ba ne, inda duk ka tayar da fitina wajen ka samu, wallahi ba za ka samu ba. Wani ya yanke shawara ya fita fashi, kan ya je gun an karshi. To ina abin da ya samu din? To ba zai iya samu ba, ai sai Allah ya bashi. To za mu nema, mu nema a gurin abu mai kyau, don masu ɗanye-ɗanyen zuciya ta hanyar sata ƙwangware a gida, a sace wani abu, a rasa wanda ya zo ya sace, kuma kun san ku ne da iyalan gidanku, don wani ba bai shigo ba bako. Don Allah masu ƙwangwaren masu tuba, balle wanda yake zai gallabi unguwa. Daga saurayi ya kai ya kawo yana bacci rana. To in ka ga mutum ya nace wa bacci rana, ga ƙarfi ga lafiya, da za a kawo muku tuwo ko sakwara, in yi lauma kai kam sai kallo. To amma ba inda za ka je ka nemo. To in ka je ka shiga sata kuma ina dabaraka? Da Allah matasa, wannan ƙarfin naku zai wuce wata rana. Wallahi wani wanda yake tsallaka babban lambatu ya wuce, yanzu yar kunya ko ɗan wani lambatu na kulluwa daga ƙofar gidansa sai an kama mar hannu. To kai ma za ka zo wannan gurin, Allah ya baka tsawon rai. Mu nemi aikin yi na halaliya kuma kan mu raina. Kakka raina inda za ka fara alheri, wallahi za ka kai inda baka tsammani. Allah ka taimaki matasanmu.
Amin.
Maza da mata, yara da manya. Wata ne na karɓar addu'a. Allah yana amsa addu'ar mai addu'a. Ya faɗi a aya sukutum, alaramma.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
To, Allah da ya aiko cikamakin annaba, shugaban manzanni gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya san mutane za su zo da fatawoyi da tambayoyi daban-daban. Wayansu sun zo suna cewa Annabi, wai to shin Ubangijinmu Allah kusa yake da mu, za mu iya gadi da shi, ko ya muka faɗi magana zai ji, ko yana nesa ne sai mun ɗaga murya mun yi balo ko mun busa sharewa ko wani abu, ko kuwa sai an kakkama wa'yansu mutane, ga wane gayawa wane gayawa wane gayawa wane, sannan a je ga Allah? Ya ce to bayan na sa'alaka anni, suka tambaye ka game da ni Allah, to duk wani abin da suke tsammani sai an tattaka can tattaka can kan ya ji. Fa inni qarib, tabban ni Allah kusa nake da kowane bawa. Ka duba kwakwalwar mutum, ka duba jijiyar jannaye da take tsakanin wuyan mutum, Allah ya ce ya fi ta kusa da kowane bawa. Wa huwa aqrabu ilaihi min hablil warid.
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allah yana kusa da kowane bawa fiye da jijiyar da ta ƙulla ƙwaƙwalwar mutum da zuciyarsa. Allah ya fi ta kusa da bawa. To kaga kusancin ya wuce yadda zaka iya aunawa, sai mu barwa Allah ikonsa. Saboda haka mu tsaya mu yi gaskiya, mu roƙi Allah, ga watan karɓar addu'a. Kamar ni da niyya ni ɗin nan, masu matan aure, masu ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, dan Allah mu roƙa wa kanmu Allah alherin duniya da lahira, mu roƙa wa mahaifan da suka haife mu alherin duniya da lahira, mu roƙa wa malaman mu alherin duniya da lahira, mu roƙa wa ‘ya'yanmu maza da ‘ya'yanmu mata da samarin garinmu da samarin ƙasarmu. Mu roƙi Allah ya musu albarka, ya taimake su. Marasa aikin yi Allah ya ba su, masu ƙiriniya Allah ya keɓo su. Idan muka yi ta musu addu'a, sai ka ga duk gida da daji Allah ya haɗa mu da matasa managarta, iyaye managarta, matan aure managarta, maza managarta. To kaga komai yayi fari.
Wa ma zalika ala Allah bi aziz. A gurin Allah wannan ba abu ne mai gagara ba. To Ramadana ya taho, mu ta addu'o'in alheri ga kanmu da na tare da mu. Waɗanda ba musulmi ba, ba mu roƙa musu Allah ya buɗe musu ƙofa su musulunta, ya raba su da masifar da za ta kai su wuta, su dawo. Don musulmi mai kyakkyawan manufa ne, ba mu da sharri a zuci da baki da aiki. Allah ka taimake mu. To kaga wannan kamar shimfiɗa ce na yi, na ƙarfafa maganar tauhidi don sai da shi abubuwa za su yi kyau. Yanzu kaga duk karatun nan da nake yi, da duk an fashe an bani ni ɗaya zan zo in yi, ba masu haɗa fitila, ba masu ɗauka, ba masu kaza, ya za a yi mutanen China su ji ni?
Ba zai yi ba.
Ya za a yi mutanen Makka da Madina su ji ni? To amma a yanzu fa, kana tsammani ba haɗin kai wannan zai yi?
Ana ji. Ba zai yi ba.
To wa'tasimu bi hablillahi jami'an. Kowane musulmi mumini, mazan mu da mata, mai riƙo bi hablillahi da addinin musulunci, igiyar Allah, tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, jami'an, gaba ɗaya. Idan wani ya ce ni ban gane meye gaba ɗaya ba, sai Allah ya fasarta ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. Ku duba yanzu haɗin kai, yanzu yadda nake gashi na gani, ga haske, ga masu ɗauka, ga na kaza, ga na kaza. Ku duba yadda aka gyara masallacin nan, ku duba ansa kowannan yadda take kaiwa kusa da nesa. Ka gaya min yadda za a yi wannan ba haɗin kai?
Ba zai yi ba.
Kuma haɗin kan nan fa sai in za a yi da gaske. Amma wani kana jin hawanci, wani ya gyara hula, sai hula kawai, ya sai hula, ka ji ka kasa bacci wai dan mai ya ci gaba. To wai wannan tsarin naka ba darasin musulunci ba ne. Mu haɗin kai, mu tsaya mu haɗa kai akan gaskiya, kuma mu riƙe amana. Juma'an nan da ta wuce da na samu dama na je ina wa'azi, na ce kai matasa, ku daina zumbura baki kuna cewa kun iya sana'a kaza, kun iya sana'a kaza, ba a ba ku jari ba. Na ce ku ɗau gaskiya ku gani, warwasan ku za a zo ana yi.
Ƙwarai kuwa.
Jama'a, ko mutanen da za a ba su jari an rasa masu ba da jari? To amma aka baka ka cinye, shi mai baka da jarin mahaukaci ne ya sake nemo ka?
Ba zai yi ba.
Kuma ka kashe kanka, ka kashe sa'o'inka.
Ƙwarai.
Kowa ya zo yana ce da Allah a taimake shi da jari, sai ya riƙa tuna ka.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce ai shi bai ji daɗin ba da jarin ba ne. Sai ya ce auna gaba dai.
Ayyo.
To kaga kakar kanka, kakar wani.
Ƙwarai.
Wallahi idan muka yadda za mu yi gaskiya, wallahi aiki dai ba zai wahala samu ba.
Ƙwarai kuwa.
Ko gwamnati da kuke gani, tambayoyin da ake wa mutum kan a ɗauke shi, wace gwamnati ce za ka ce kai ka liƙa a sata ta ɗauke ka?
Ba zai yi ba.
Wa zai je gawa ma'aikatar tsaro ya ce to shi kan a ɗauke shi a ma'aikatar tsaro, ya iya kashe mutane, ya ɗebe musu kuɗi, a ɗauke shi?
Ina.
Ashe ba aiki aka rasa ba, ina mai amana? Wannan ake nema dare da rana, safiya da maraice. Ko kuna ganin mata, yarinya ta tashi ko kuma tana hannun iyaye, ana ganin da mahaifiyarta da babanta sai an fito daga unguwa an raba su. To kowane mutum ne zai shiga gidan neman aure?
Ina.
Ya mutum zai je ɗauko kunama ya sa aljihun? Ba wawa ba ne. To saboda haka ashe ba a rasa wato farin jini ba, hanyar farin jinin ne aka kasa bi. Me hanyar farin jini? Gaskiya. Wace ce hanyar farin jini? Riƙon amana. Me hanyar farin jini? Cika alƙawari. Me hanyar farin jini? Yaba wa alheri in an maka. Farko mu gode wa Allah da ya sada mu da dukkan alherin da muke buƙata, mu yaba wa uwa da uba da dangi da haula da makwabta da sauransu. Wallahi sai ka ga kowa na son kowa. Allah ka mana wannan baiwa. To saboda haka kaga akwai maganar riƙon amana. Dan Allah a daina ci da zuci, ga haɗin kai, ga riƙon amana. Sa'ilin nan a addinin musulunci, kun ga yanzu na yi magana akan azumi yana koya mana kyan hali. To haka aikin haji. Wallahi ka je aikin haji zaka ga ikon Allah.
Sai ka ga sarki mai farar sanda na garinku. Ku zo Muzdalifa duk kuna kwance a ƙar.
Ƙwarai kuwa.
Mun taɓa zuwa kwana Muzdalifa, ana sanyi, ana iska, muka dinga jera duwatsu kaman sai ya yi kama da kabari, mu shiga ciki mu kwanta saboda yawan guguwa. A gurin nan kuma akwai sarki, akwai shugabannin ƙasashe, akwai maza, akwai mata, akwai matasa, akwai tsofaffi, akwai masu ƙoshin lafiya, akwai masu fama da jiki. Mutum ya je aikin hajji ya ga ikon Allah. Ka san dai ba za ka nuna wa wato kwararowar alhazai daga Arfa zuwa ɗawaful ifada ka ce za ka tare su da ƙirjinka?
Wai.
Wani irin ƙirji ne wannan?
Ina yi shi.
Wallahi wani wurin ana tafiyan aka ɗauke ka sai ka kai kamar can ka dire.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ba za ka iya direwa ba sai Allah ya yarda a taɓa ƙasa.
Ƙwarai.
To saboda haka mai ƙarfi an nuna mar kai ba kowa ba ne, mai ƙarfin Allah ne. Mai dukiya da 'yan jarinsa sai zo ya ga wani mai dukiya musulmi daga ƙasar Saudi Arabia ko Najeriya ko Pakistan ko menene, ya zo ya je ya kama wani guri ya cika tebur da gashasshiyar kaza da inabi da lemon zaƙi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ya ɗauki ma'aikata ya ce duk alhazai kowa kuka samu ku bashi gashasshiyar kaza da ɗuminta, ku bashi kaza, ku zama tebur tebur.
Ƙwarai da gaske.
Wani can kuma ana rigima da shi da uwar gida da amarya, ya ƙi yadda ya ba da cefane, wai ka kuɗi su ƙare. To wanda ya yarda da Allah, Allah ya yarda da shi.
Ƙwarai da gaske.
Mu nisanci rowa, jama'a.
Gaskiya.
Duk wanda kaga suna ba da tebur tebur ɗin nan, ko ka san abin da suke nema? Aljanna ce. To mu mai muke nema?
Aljanna.
To fatashabbahu in lam takunu mithlahum, inna tashabbuha bil kirami falah. Mu kwatanta, mu kwatanta. Allah baya raina ƙwazon mai ƙwazo. Sai dai in za mu yi banda shirka, banda almara, banda ƙarya, banda tsegumi, mu yaƙi da zuciyarmu. Iza salahat salaha al-jasadu kulluhu. Sannan kuma ga maganar umra, ai ƙoƙari malamai da aka ɗauke ku, ku je ku taimaka wa alhazai don girman Allah. A je a yi aikin nan saboda Allah. Ma'aikata alhazai, don girman Allah a riƙe ruyufin rahamani don Allah. Wanda yake gidadancinsa ya kai ba zai iya canji ba, ayari su haɗa kai aimar, kada a rage mar rabansa.
Gaskiya.
An ajiye ku a gurin zama, banda musu, banda surutan banza. Aikin haji ibada ce, ko yaushe mutum na cikin ibada. Saboda haka ba za a iya wannan ba kamar sallah sai da ilimi, azumi sai da ilimi, zakka sai da ilimi, aure sai da ilimi, karatu Alƙur'ani sai da ilimi. Duk abin da musulmi za mu yi sai da ilimi. Ya ishe mu ba da babban misali, Allah ya saukar da Alƙur'ani fara ta faɗi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
To kaga balle babban birnin jihar Plateau, Jos, headquarter Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ka zo ka tarar da musulmi ya kai ya kawo, ka ce masa iqra, ya san abin da ka faɗa. Amma bari in gwada me ya iqra.
Yi karatu.
Allah ne ya bai wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam umarnin ikaratu. Wannan iqra din ta riga wato wa aqimus salata wa atu zakata zuwa. Sai da karatu sallah, sai da karatu ba da zakka, sai da karatu aure, sai da karatu zama da makwabci, Sai da karatu zama da shugaba, sai da karatu zama da talakawa. Haka aka fa Allah ya fara saukar da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sannan kuma kowa muka ji labari ko muka gaya maƙautake mu Allah ya mana rahama a aljanna, to kakka raba biyu, duk ɗan aljanna sai da imani Allah zai samu. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan hanya addinin ka madaidaiciya. Allah ka ƙara mana imani, ka kiyaye mana kuskure a aqidar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Duk wani wanda zai kawo mata cikas, Allah ka kare mu kar abin ya shafi. Allah ka sa imani mai zaman aljanna tare da junan mu sanadin imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Wannan shimfiɗa ce. Jama'a, akwai abin da zai yiwu ba tauhidi? Babu. Shin addinin musulunci ɗebi da kanka ne ko Allah ya aiko annabawa sun zo sun karantar?
Sun karanta.
To waye shugaban annabawan nan manzanni gaba ɗaya? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma a cikin annabawan gaba da gabanta su biyar su ne ulul azmi minar rusuli. Akwai sauran annabawa manzanni, akwai annabawan da ba manzanni ba, duka bayan Allah managarta. To amma annabawan manzanni tun daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ulul azmi minar rusuli da sauran annabawan da sauran manzannin da mala'iku da dukkan managartan bayi, a cikin talikai akwai Allah na biyu? Babu. Allahu wahidun fi zatihi, Allahu wahidun fi af'alihi, Allahu wahidun fi asma'ihi wa sifatihi, Allahu wahdahu la sharika lahu wal ma'budu bil haqq. Gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. To saboda haka shaidan da sharri sai zo ya ɗebi waɗansu tawaga, ya ga suna da son addini. Zamanin Annabi Isa sai ya ce musu, ku ce shi ne Allah. To wanda ya ce Annabi Isa ne Allah, ina addinin nasa?
Babu.
Ya da wace to ko kuma in ba za ku faɗa haka ba, ku ce ɗan Allah ne. Jama'a, Allah na haihuwa?
Bai.
Mai halitta kuma ka ce yana haihuwa? Ai abin ma bai kama ba. Ko kuma ka ce a'a, Allah ɗin haɗa ƙarfi aka yi da Allah ɗin da mahaifiya Annabi Isa da mala'ika Jibrilu, sannan suka haɗu suka iya aiki. Wannan magana duk ta banza ce, ta kafirci ce. Duk wanda ba Allah ba, an taɓa lokacin da babu mu dukan talikai, amma Allah ba a taɓa lokacin da babu shi ba. Daga cikin waɗanda wato aka taɓa lokacin da babu su, akwai ubanmu na farko, bani Adamu, Annabi Adamu alaihi salam. Wallahi mala'iku da banul jan sun riga shi taka dandanin ƙasar nan suka zauna, lokacin ba babanmu ma na farko. Saboda haka duka fararru ne talikai, amma Allah dama yana nan, ba a taɓa lokacin da babu Allah ba. To wayansu da suka zo suna cewa Annabi Isa Allah, ko suna cewa wai Annabi Isa ɗan Allah, subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Sai Ubangiji madaukakin sarki, aya nan da alaramma ya karanta, wa innahu la ilmu sa'ati ko?
Ilmun lissa'ati.
Wa innahu la ilmun lisa'ati. Wa innahu, tabbashi Annabi Isa ɗaya, ko kuma shi alƙur'anin nan, la ilmun lisa'ati, wallahi ilimi ne na cewa sa'a tashi alƙiyama ta kusa. Saukar da shi da karantarwar da Allah ya masa da yawa duniya, ya halitta shi da uwa ba uba. Allah mai cikakken iko, akwai wani abin da zai gagari Allah?
Babu.
Idan wani ya bata ya ce ai shi ya ce Annabi Isa ne Allahnsa, subhanahu wata'ala amma yushrikuna. Aka ce dan me? Ya ce ai shi yana da uwa baya da uba. To in yana da uwa baya da uba, ka taɓa jin an haifi Allah? Saboda haka wannan ba hujja a gurin.
In kuma dan wannan ne, to ga wata mai kama da shi, ita ce Nana Hawwa, ita kuma tana da uban ba uwa. To wa ya halitta Annabi Isa ibn Maryam da uwa ba uba? Allah. Allah ne mai cikakken iko, fa'alun lima yuridu. Wa ya halicci Hawwa'u ga ubanta daga jikin Annabi Adamu, daga jikin haƙarƙarinsa na hagu ba tare da uwa ba? Allah. Allah ne. To idan aka samu wayansu kankararrun maza da mata suka ce to dole dai ai sai da ɗaya a cikinsu. To shi Annabi Adamu gaba ɗaya ubanmu na farko, waye babansa?
Babu.
Wace ce gyatumarsa?
Babu.
To in ka ce sai da ɗaya daga cikin maza ko mata, to ai Annabi Adamu shi ba uban ma ba uwa. Waye halitta shi? Allah mai cikakken iko. Saboda haka shi halitta Annabi Isa wato da uwa ba uba, wa innahu lallai shi li'ilmun, wallahi wani sani ne lissa'ati na cewa Allahn da ya ce bayan an mutu an rididdige an zama ƙasa zai tada bayi. To halitta ɗa da uwa ba uba ya ba da ilimin cewa sa'ar tashi alƙiyama gaskiya ce. Wanda ya yi ɗa da uwa ba uba ya ce zan tashi mutane wa tare da uwa ba, ba tare da uban ba, ga Annabi Adamun ai yayi haka. To ilimi ne na cewa na sa'ar tashi alƙiyama. Wasu mufassiruna suka ce ai alqur'ani ake nufi da innahu din. Ai alqur'an, shi alqur'ani ilmun, ilimi ne, wato nuzuluhu sauka alqur'ani za a yi ta karanta shi ana samun bayanin yadda za mu bauta wa Allah tun daga saukar da shi har zuwa ranar tashi alkiyama. Alƙur'ani ba zai zamanto tsohon yayi ba. Saboda haka wato fala tamtarunna biha, kar ku kuskura ku yi kokwanto biha da wayannan ilimi na zuwa tashi alkiyama.
Fala tamtarun
To kar ku kuskura ku ilimi, ai ku wato ku kokwanto da magana cewa Allah zai tada matattu ranar tashi alkiyama, banda kokwanto. Dan kuwa ranar da za a tashi alkiyama an Allah ya sa mala'ika Jibril ya busa ta biyu, sai kowa a cikin mun ya ga gashi shine wane, ita ma ta ga ita ce wance. Ka san ni na san ka, na tashi na san ni na yi zaman duniya, ka san kai ka yi zaman duniya, mun san kuma mun mutu, kuma ga mu mun tashi, kai ka ce ma ba mu taɓa mutuwa ba.
Allahu akbar.
Wa zai tashe mu? Allah. Fattabi'un.
Wattabi'un.
Wattabi'un. Annabi Isa alayhi salam ya gaya wa Banu Isra'ila ya ce wattabi'un, kuma ku bi ni ala tauhidi, da ni da ku mu kaɗaita Allah da ibada, cikin mu babu Allah ba ɗan Allah ba mai ba Allah shawara, mu tsaya akan wannan aƙida. Yace haza, wato haza allazi amurkum bihi, abin da nake baku umarni da shi ɗin nan, siratun mustaqim, shine gwadabe hanya mai kakkiya zuwa aljanna, banda shirka, banda shakka, banda wani kokwanto. Saboda haka muna kira ga Yahudawa da Nasarawa da yaransu da suka yi musu wawa idan suka ce musu wai za a zaɓi wani a cikin mutane a ce mara Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko namiji ko mace. Barna ta kai barna, yan ɗariƙu a rubuce a littafinsu sai da ta kai suna cewa wamal menene, wamal kalbu wal khinzir illa ilahahu. Sai ai kare ma da alade ba wani ba ne, shine abun bautawarsu. To wanda irin batar da mutum ne ya kai irin waccan kazanta. Kaga idan aka yi tankaɗi ƙwaƙwalwar mutum, sai a ce masa ka je duk abin da ka ga dama ka yi, ba abin da za ku yi komai ba komai in ji su.
Su yi komai ba komai. Eh, to me yasa da suka je suka yi sata aka kama su aka kai gidan yari, kai shehu kana nan, me yasa baka je ka kwato su ba? Ko yanzu ba wanda ya kisan kai, wani ya ce masa ka je kai komai ba komai, ya je kashe wani, aka kama shi za a kashe shi, babu su a gidan yari?
Akwai.
To ina bokaye da suka ce musu ku yi komai ba komai? Ina shehunansu da suka ce ku yi komai ba komai? A duniya ma ba ku iya kwatar su ba, balle a lahira.
Wallahi.
Dan Allah mai rabo a riƙa aunawa, a saurari Alƙur'ani, a sani hanya Allah rak ita ce siratun mustaqima, hanya madaidaiciya. Allah ka ba mu ikon binta. Allah kar ka bari wani ya ɓadda mu. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudal, aw nazilla aw nuzal, aw nazlima aw nuzlama, aw najhala aw yujhala alaina.
Amin.
Allah ya ƙara wa wannan ƙasa ta mu albarka.
Amin.
Allah ya ƙara wa Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya albarka.
Amin.
Allah ya ƙara wa daulolin musulunci albarka.
Amin.
Allah ka ba mu kariya daga sharrin abokanan gaba na fili da na ɓoye.
Amin.
Allah da mu kanmu da iyayenmu da samarinmu da mata da ƴan mata da matanmu na aure da sauran da ta yi auren kuma mijin ya riga ta gaba ko kuma an rabu, don a musulunci akwai aure akwai saki. Duka halal ne, amma kuma Allah halaliyar saki baya santa, yana son ta aure. Saboda haka mu yi haƙuri mu zauna da iyalanmu, a ciyarwa, a yalwatawa mata da 'ya'ya. 'Yan kasuwa ku yi rangwame, masu hannu da shuni ku taimaka, a taimakawa marayu, a taimakawa maƙwabta, a taimakawa abokai, a taimakawa masu raunin jari. Kowa kuma yake da wata sana'a, dan Allah wanda duk ya zo wajenka ya ce ya zo neman sana'a ka, dan Allah kar ka ha'ince shi, kar ka sa masa mugun kaya in kai bakanike ne, kar ka yi mar argus wajen abin da za ka aunar masa in kai arkomi ne. Duk abin da za mu yi, mu yi shi gangariya. Kama tadinu tudan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم بلغنا رمضان. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين.